Mu nan fa tana so zaman lafiya namba ɗaya. Don ba zaman lafiya ba addini ba kuma cin gaba. In akwai zaman lafiya akwai addini, kuma za a yi addini yadda ya kamata. Don haka ina kira kasanmu nan, manyanmu, dattabanmu, sarakunanmu, mu haɗa kai mu tabbatar cewa baƙin da suke zuwa kasan nan sun ji mu, kuma mun saurari abubuwan da yake zuwa a kasan nan, kuma mun ba da haɗin kai da baƙi da sauransu. Baƙi kuma sun ba mu ladabi biyayya akan wasu abubuwa domin mai samun zaman lafiya. Na ɗaya. Na biyu kuma, addinai, in ba an zanna lafiya ba, ba za a samu cin gaba ba. Addinai da muke da su daban-daban ko kungiyoyi daban-daban, mu haɗa kai mu zauna kasan nan, kasan tamu ne, ba inda za mu je sai dai wannan ne. In mun samu zaman lafiya, to kasan ta zauna lafiya. Allah ya sa kuma mu zanna lafiya da kowa da kowa, baƙi da mutane ƙasa duka. Yaranmu, matasanmu, mu tabbatar mun nuna musu hanya na cin gaba, domin idan mun ga lalle mun samu, to su kuma suna tashi su ma su samu cin gaban nan. Mu kuma inda za mu koma baya, mu nuna musu hanya su kama su ci, domin mai tuna baya tuna gaba ne, da yaranmu su ma su samu cin gaba. Alhamdulillah.